Yau ustaziya mai wa'azi ta buɗe wata magana inda take bayyana abin da ya sa mata ba sa auruwa a tata mahangar. Bari kuma yanzu mu haɗa ku da ita domin dai ku ji irin saƙon da take ɗauke da shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana maza da mata, so this is ZH Nasiha, wanda bai taɓa ganin video na ba, this is wannan shine first video na a Hausa. So kuma wannan video like ya samu asali ne daga wani post da na yi akan cewa yau yana daga cikin dalilan da suke delaying mata daga yin aure shine faɗan mutane da zaka ji ana ciwo mace ke wannan yaro ne ko kuma kin fi ƙarfin shi and the stuffs like that. Suna daga cikin abubuwan da suke delaying mata daga yin aure. So after posting that, I received a lot of positive comments. Mutane suna ta cewa eh, gaskiya haka ne, haka ne. More than like 70% of my contacts believed cewa gaskiya wannan haka ne. So I thought like, ta ya za mu yi ƙoƙari mu yi tackling wannan problem din? Kan manta, if we keep saying society is doing this ko kuma society is plagiarizing ko kuma society is saying this and that, we are the society, mu ne al'umma. Like ke bara ki shiru ki ce society ba, in zo in ce society, wannan ta ce society, sannan like we are thinking society wasu mutane ne daban, mu muka yi making society. One way or the other, dole ke ma kin yi tunanin wannan a ranki cewa wata tafi ƙarfin wani ko kuma wani yaro ne a wajen wata, ko kuma kin yi feeling ma kanki haka nan. So ya kamata a ce mun taso mun fahimci wa'annan like issues din saboda mu sanya za mu yi tackling ɗinsu in our lives. Abu na farko da nake so mu fahimta shine a duk lokacin da muka ce za mu kauce koyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ɗauki wani abu wanda yayi ko kuma zamani ya zo da shi, to mu sani cewa mun ɗauki hanyar barna ko kuma hanyar halaka kawunanmu. Lokacin da muka ce za mu kauce koyarwar musulunci, to mu sani cewa wannan hanya ce da muka ɗauka wadda ba za ta kai mu ko'ina ba sai a mahalaka. Abin da musulunci ya koyar da mu shine koyarwa daidai, kuma ita ce za ta ɗora ka akan hanyar da ba za ka taɓa yin da ka sani ba. Abin da manzon Allah ya ce mu yi shine abin da ya kamata mu yi koyi da shi. So idan muka duba wannan kalmomin guda biyu, an ce yaro ne, an ce kin fi ƙarfin shi. First of all, bari mu fara magana akan yaro ne. Idan ana magana akan yaro ne, ana magana akan maybe age ɗin shi, babu wani age difference sosai a tsakaninku, ko kuma maybe your classmates ko kuma something of that nature. Wanda like abu ne da za ka ga cewa akwai wanda za ka ga an yi aure ya bata shekaru da yawa, amma matsalolin yau daban na gobe daban. Za ka ga cewa wasu kuma shekarunsu sun yi kusa sosai, amma matsalolin yau daban na gobe daban. Wani kuma gefen za ka ga ya bata shekaru sosai, amma ya sa ta cikin wata irin aljannar duniya da bata san wani daɗi ba in bancin wanda mijinta ya sa ta a ciki. Haka ma za ka ga akwai waɗanda shekarun ɗan kaɗan ne in between, amma kuma tana cikin farin ciki wanda ba za a iya misaltawa ba. So za mu ga cewa lallai shekaru ba su ba ne suke determining cewa namiji zai riƙe aure ko ba zai riƙe aure ba. Haka ma ke fi ƙarfin shi. Ina gani idan ana magana akan ke fi ƙarfin shi, ana magana ne akan let's say maybe qualification ko kuma yanayin wani abu na duniya da iyayen wani suka tara na wani ɓangare, ko na gefen mace ko na gefen namiji. Qualification, mu duba mu gani, professors nawa ne suka yi committing suicide? Professors nawa ne ga gidansu na a wulakance sun kasa kulawa da gidan? Ga mutane nan masu PhD but ba sa bin hanyar da ya kamata, ba sa abin da ya kamata, matan suna nan suna tangalili a cikin gari. Mun fahimci wannan. So qualification ba zai nuna cewa namiji zai riƙe aure ko ba zai riƙe aure ba. Akwai wani da za ga diploma ce, amma Allah ya sa mishi albarka a ita wannan diplomar, ko kuma bai ma amfani da kwalin shi yake yin kasuwanci, kasuwancin nan ta hanyar kasuwancin yake like tafiyar da rayuwar shi, kuma wannan kasuwancin yake ci da shi, yake shayar da shi, kuma yake tufatar da shi. So ya kamata mu fahimci wannan qualification ba abu ba ne da musulunci ya ce a duba a lokacin aure, kuma a duk lokacin da muka ce shi za mu koma muna dubawa, to mu sani lallai mun riga mu ɗauko mu kanmu hanyar da za a yi da an sani daga ƙarshe. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Abi Huraira wanda Ibn Majah da Tirmidhi suka ruwaito ya ce idza ja'akum, ko kuma a wata riwaya za a ce idza khataba alaikum, ko kuma idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu, in lam taf'aluhu takun fasadun fil ard, takun fitnatun fil ard wa fasadun kabir. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan wanda kuka yadda da addinin shi da halayyar shi ya zo neman aure a wajen ku, to ku aura masa.
Idan ba ku aikata haka ba kuma ba ku aikata haka, to lallai za a samu fitina ta yi yawa a doron ƙasa. Idan muka duba wannan, za mu ga cewa like it's already happening. An kauce wa koyar manzon Allah. Za a ji ana ta magana akan cewa akwai failed marriages, aure matsalar yau daban, ta gobe daban, miji yana bin mata, miji baya yin abin da ya kamata a cikin gidan shi, ko kuma mata ba ta mishi biyayya, ko kuma ya ce matsalar wannan take da matsalar wancan take da. Tun farkon auren, foundation ɗin auren ba a gina shi akan yadda manzo Allah ya ce a gina ba, ba a duba addinin shi ba, ba a duba halayyar shi ba, an bi son duniya, an bi son zuciya aka yi wannan aure. To ta yaya ba za a samu da an sani ba bayan manzon Allah da kanshi ya faɗa? So ke da kike neman mijin aure, ko kuma ke da zaki ba wata shawara akan wanda za ta aura, ki kasance kina bata akan waɗannan abubuwa guda biyu, addini da halayya. Wani za ga cewa ya haɗa halayya amma babu addini, wani kuma ya haɗa addini amma kuma babu halayya ta gari. To ba mazajen aure ba ne. Manzon Allah cewa yayi a duba abubuwan nan guda biyu, halayya da addini, sai idan mutum ya haɗa waɗannan biyu to shine za a bashi aure. Wani ya je wurin Hassan al-Basri, yake tambaya Hassan al-Basri, yana ce mishi, wani irin mutum zan aura wa 'yata? Sai Hassan al-Basri yake ce mishi, ka aura ta ga mai addini, saboda idan yana son ta to zai girmama ta, idan kuma ta yayi fushi da ita ko kuma baya son ta, ba zai wulaƙanta ta ba. So wannan shine abubuwa da ya kamata a ce an duba a lokacin aure. A wannan hanyar ce nake kira ga iyaye da mata da duk wanda yake da sa hannu wajen ba da auren wata 'ya mace akan a kauce ma son duniya ko kuma a kauce ma duba waɗannan abubuwa na yaro ne ko kuma maganar kin fi ƙarfin shi ko kuma ana duba wani abun duniya idan za a ba da aure. A koma koyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a kyautata niyya, a sa duk abin da za a yi a yi don Allah. A lokacin ne za a ga cewa ba a samu wata matsala ba, kuma an zo an yi aure har a mutu, har a tsufa, ana cikin shakuwa, ana cikin soyayya, ana cikin jin daɗin juna. Idan kuma ba a bi wannan hanya ba, aka bi wani abu na zamani ko kuma na son duniya, to mu sani cewa lallai za a je ne a dinga haɗuwa da abubuwa na da an sani a gaba. A wannan gaɓar nake cewa wannan tunatarwa Allah ya sa ta amfanar da ni kaina, sannan ta amfanar da duk wani wanda zai ga wannan bidiyo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To Ustaz ya mai wa'azi, Allah dai ya biya. To da fatan dai Allah ya sa wannan saƙo naki ya je kunnan waɗanda kika tura saƙon domin su. Amin.
In dai ba ke ba na yarda kawai.
Tashar Kundin Shahara.
Ba zan iya yadawa ba.